Assalamu alaikum masu sauraro, barkanku da zuwa wannan tasha tamu mai suna Love Stories Hausa Novels. Kada ku manta masu sauraro, ku ringa danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sabbin shiryenmu da zarar mun ɗora. 'Yar Dandi ce, kashi na huɗu. Kai, I love you sweet, kina da kayan daɗi. Ta ƙara rungumar ta sosai jikinta tana matsar duwawukanta da suke manya-manya. Wow, your bum bum is very soft daɗi. Amal ta hau sambatu, still hannunta na kan duwawukan da masu daɗi da laushi. Tuni jikin Kamila ya mata murus. Wayyo, Kamila ta faɗi a matuƙar gigice, jikinta har yana rawa. Ita ma ta hau shafa bambam ɗin Amal ɗin masu shegen daɗin taɓawa. Wani irin zabura Amal ta yi ta fasa ihun daɗi. Ash wash Hilwa. Ta ƙara maimaita sunan Hilwa caraf a kunnen Kamila. Zuciyarta ta soso cikin ƙunar rai. Ta ture Amal daga jikinta ta faɗa cikin toilet da cikin tsananin zafin rai. Amal ta bi da toilet ɗin, amma ina, tuni Kamila ta ja ƙofar toilet ɗin ta rufe. Amal ta fara jero mata magiya. Ta san katoɓarar da ta ƙara yi a wannan karon ma. Please, please, ki yi haƙuri Kamila. Kin ga na riga na kamu. Please ki fito ki bani in ci mana. Tana maganan tana buga ƙofar toilet ɗin, amma fir Kamila ta ƙi buɗe mata. Ta zauna gefe ɗaya a toilet ɗin ta fashe da kukan baƙin ciki. Babban burinta bai wuce ta ga ranar barin Hilwa cikin dandi ba. Ta tsane ta, ji take yi da ma ranta a hannunta yake to da kashe ta za ta yi kowa ma ya huta. Na tsane ki Hilwa, Kamila ta faɗi still tana kukan baƙin ciki kamar zai kashe ta. Jiki babu laka Amal ta fice a ɗakin gabaki ɗaya bayan ta yi ta magiya kan Kamila ta buɗe ta bata durin da ta ci, amma ina, ta ƙi ma kula ta. Direct hall Amal ta koma ta ɗauko wiwi ɗinta ta yi da ta bari a kan tebul ɗin, ta kunna sanda biyu da lighter ɗin da ke kan tebul ɗin, ta zauna a gefe ta hau busawa. Duk ta sai da ta zuƙe sanda biyun a gefe ta saka su a gefe da gefe na bakinta, zuciyarta cike da tsananin sha'awa da kuma tunanin Hilwa, sai kisma yadda za ta same ta da ke yi a ranta. A kullum da wannan tunanin a zuciyarta, da shi take kwana da kuma shi take tashi. Tana da yunwar cinta, tana tsananin buƙatar tsuliyar Hilwa dama jikinta baki ɗaya. Tunda ta figi motar ta bata tsaya ko ina ba sai a Dialogue Pharmacy. Kankana ya bi ta da ido, sam bata ma kalli inda yake ba, kai ka ce ba kowa ne ma a motar. Har suka iso bata yi masa magana ba, shi ma bai mata ba, sai kallon ta kawai yake yi. Bag ɗinta ta zuge ta zaro kuɗi 10,000 daga cikin wasu bandar ɗin 'yan dubu dubun da ke bag ɗin nata. 10,000 ta cire daga cikin bandar ɗin kuɗin, ta zaga kaki ɗinta a jikin motar, ta buɗe handle ɗin motar ta fita. Kankana ma ya buɗe nashi side ɗin ya fito. Direct cikin pharmacy ɗin ya nufa, Kankana na biye da ita a baya, yayin da maza ke ta kallon ta suna lasar baki, wasu kuwa har suna karo da juna gun kallon ta, wasu kuwa sai tuntuɓe suke yi suna faɗuwa. Sam bata bi ta kansu ba, ko in ce bata ma san suna yi ba. Ta buɗe ƙofar glass ɗin pharmacy ta shiga, sanyin AC ya doke ta, dama daga AC ta fito a motar tata. Nan fa idanuwa suka yi mata ca saboda akwai yalwar haske a pharmacy ɗin sosai, fararen glove ne ta ko'ina. Shigowar ta ta pharmacy ɗin ya sa kallo ya dawo kanta. Idanuwan da suka yi mata ca sun fi a ƙirga. In taƙaice muku dai, kaf ilahirin halittar da ke cikin pharmacy ɗin sai da suka zubo mata idanu. Dirin jikinta ya fi komai ɗaukar wa kowa hankali, har da masu cewa wow wow wow. Wasu kuma ai tuni suka fita a hayyacinsu ma saboda tsabar shagalar da suka yi a kallon kyakkyawar suranta. Wasu kam duk sun jiƙa ma wandunansu da ruwa saboda tashin da Abbas ta yi a wannan karon ma bata san suna yi ba. Cikin takunta na ɗaiɗai irin na durarrun mata ɗin nan ta ƙarasa ga ɗaya ma'aikatan da ke cikin pharmacy ɗin. Yana ganin da ya washe baki saboda sun saba a nan take siyayya tabs ɗinta na rage sha'awa ko kuma ciwon kai take yi ma a nan ɗin take siyan magani ko ta sa a sai mata. Cikin harshen Turanci ta gaya masa maganin da take so a bata. Cikin ladabi David ya ce "Okay ma." Ba ɓata lokaci ya ɗauko mata kwalin maganin ya sa mata a ledarsu mai tambarin Dialogue 24 Hours Pharmacy ya miƙa mata. Ta amsa tana ƙoƙarin miƙa masa kuɗinsa. Wani ɗan dattijo ne ya ƙaraso inda take, sai washe baki yake yi kamar tsoho ya ga wawan zama, wato ya ga duri kenan. Ya dakatar da David daga amsar kuɗin hannun Hilwa.
Ta jiyo ta masa kallo, kallon da ya sha ta gan shi ya sha ɗanyar gezina kalar royal blue, sai walwali take yi. Kallo ɗaya ta masa ta ɗauke idanunta daga gare sa. A kallo ɗayan ne ta gane naira ta samu matsuguni a tattare da shi. Har wani uban jibgegen tumbi ya ajiye, kai ka ce mai cikin wata 9 ne, ko in ce mai shirin haihuwa irin yanzu yanzun ɗin nan. Dan har tsini tumbin nasa yayi. Zaro bandil ɗin 100,000 ya ajiye. David idonsa na kan Hilwa kamar wani wawa. Sam Hilwa bata bi ta kansa ba. Ta ajiye wa David duka 10K ɗin da ke hannunta. Dama kuɗin maganin 7,540 ne. Maganin na shan kwana 30 ne, amma ita 5 days yake mata ma ta ƙarar da shi. Juyawa dai ta fice daga pharmacy ɗin ba tare da ta bi ta kan Alhaji Bulwasi ba. Tana gaba, Kankana na binta a baya. Alhaji Bulwasi kuma yana bayan su shi ma. Har suka ƙaraso bakin car ɗin Hilwa, ta buɗe ta shiga. Alhaji Bulwasi na ƙoƙarin dakatar da ita ta hanyar neman izinin magana da ita, amma sam bata bi ta kan maganarsa ba. Ta shige motar, ta ja murfi ta rufe. Kankana na neman shiga motar, Alhaji Bulwasi ya dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu. Kankana ya dakata, ya mayar da murfin motar da ya buɗe ya rufe, ya zuba Alhaji Bulwasi ido. Alhaji Bulwasi ya fara magana cikin muryarsa ta isassun mazan nan waɗanda suka shahara suka goge da duniya. Abokina, minti ɗaya mana, please, cewar Alhaji Bulwasi. Kankana ya juyo sosai ya fuskanci Alhaji Bulwasi. Rai a ɓace ya fara magana cikin kwarkwasa, yana wani limsar idanuwa. Haba ya haba da Allah da Annabi. Alhaji, ina ganin ka kamar wayayye kuma za ka kwafsa mu? Ya ƙarashe magana yana ta faman yarfa hannu, sai gyare-gyaren gyale da ke kansa yake yi. Cike da mamaki Alhaji Bulwasi ya zuba a Kankana ido, sai faman kwarkwasa yake yi. Shi bai ma gane kan gadon maganar tasa ba. Yi haƙuri ƙanina, na takura maka ko? I'm sorry, dama ƙanwarka ɗin nan ce nake son magana da ita. Don Allah na ga kuma bata da niyyar saurare na, ko za ka taimaka min? Alhaji Bulwashi ya ƙara shi magana cikin magiya. Kankana ya daka masa tsawa cikin ƙunar zuciya. Kar ka ƙara ce min ƙaninka, ni ba ƙaninka ba ne ba. Kalle ni da kyau Alhaji, duba ka gani mana, ido ba mudu ba, har ya san kima. Kalle ka fa, shirgegen ƙato da kai, kana wani ce min ƙaninka. Duba da kyau ka gani, halittata da taka ba ɗaya bace ba, jinsin mu ma ba ɗaya ba ne ba. Ato, za ka wani kira ni da ƙaninka? Kar ka ƙara ce min ƙaninka. Gaskiya dan ina jin kunyar ka ne ma da na sauke maka buhun buhun barkono na rashin mutunci. Ya ƙarashe magana yana buga cinya, sai ka rairaya baki yake yi. Uwa wani mace. Mace ma irin tsohuwar karuwan nan. Alhaji Bulwasi ya zuba wa ikon Allah ido, shi abin ma mamaki ya bashi, dan shi a zahiri kamar namiji yake gani, kuma a wani fannin kuma kamar mace. Ƙara legawa lungu da saƙo a cikin Kankana yayi don tabbatarwa mace ce ko namiji. Kankana kam sai wani ƙara gyara bag ɗin hannunsa yake yi, fuska ɗauke da mamaki. Alhaji Bulwasi ya ce, "Yi haƙuri please, mace ce kai ko namiji?" Kankana ya wani zaburo yana zaro ido waje kamar zai haɗa fuskarsa da fuskar Alhaji Bulwasi. Ya ce, "Kar ka ƙara haɗa ni da namiji, ni nan da kake gani na mace ce santaleliya, son kowa ƙin wanda ya rasa. Eh, suna na Ladidi, za ka iya ce min Ladi baby ko ka kira ni da ni ke name ɗin nawa ne dai da kowa ya san ni da shi, wato Kankana uwar ruwa kenan, cikin ruwa waje ma ruwa, haka ƙawaye na ke kira na da shi." Alhaji Bulwasi ya zuba wa Kankana ido, shi dariya ma ya so ya bashi, amma dai ya dake ya ce, Okay, I'm sorry Kankana. Kankana ko?" Kankana ya wani washe baki yana kwarkwasa, ya yi far da ido, kana ya buga uwar shewa. A hayye tabbas Alhaji kenan, har ka riƙe sunan nawa, Kankana nake, wato uwar ruwa, sama ruwa ƙasa ruwa, can cikin malam da ruwa. Ya wata uwar girgiza, ya duka ya yi rawa, ya wani jijjiga, kana ya ɗago. Alhaji Bulwasi ya zuba masa ido, shi dai yana kallon ikon Allah, ji yake yi kamar ya kwashe da dariya. Kaf siffar guy ɗin ma dariya take ba Alhaji Bulwasi. Alhaji Bulwasi na shirin yin magana, Hilwa ta shiga bugowa Kankana horn babu ƙaƙƙautawa. Jiki na rawa Kankana ya buɗe motar da niyyar ya shiga, don ya san Hilwa na iya barinsa a nan, kaɗan daga aikinta ne. Alhaji Bulwasi ya ƙaraso ya riƙe murfin. "Please ka haɗa ni in yi magana da wanda kuke taron nan mana," cewar Alhaji Bulwasi da yi maganar cikin magiya. Kankana ya shiga ƙarewa Alhaji kallo cikin kwarkwasa ya ce, "A a'a Alhaji."
Ka yi haƙuri, Hilwa ba za ta taɓa sauraron ka ba. Alhaji Bulwasi ya maraice murya ya hau yi ma Kankana magiya kamar zai kwanta masa. Ƙarshe dai dole Kankana ya amshi card ɗin Alhaji da zummar zai ba wa Hilwa. Alhaji Bulwasi ya haɗa masa da 'yan dubu dubu bandar biyu. Kankana ido a naira, aiko amshewa ya hau jero godiya. Ya shiga motar ba ɓata lokaci, Hilwa ta figa motar da suka fice a gurin. Wani irin abu ne kai haka? Da na tafi na barka a pharmacy ɗin nan wallahi. Hilwa ta faɗi cikin ɓacin rai, dama cike take kamar za ta fashe da abin da Kankana ya mata. Kankana ya zuba mata ido, dama tun shigowarsa motar ya gane ta shaƙa. Cikin kisa da kisisina ya fara magana. Allah ya huci zuciyarki, uwar ɗaki na. Ɗan guntun tauƙi taja, rabin hankalinta na kan driving ɗin da take yi, rabi kuma na kan sha'awan da ke addabar durinta. Kankana ya kai hannu ya yi playing ɗin waƙa. Nan da nan waƙar Rema mai taken "Woman" ta fara tashi cikin daɗin muryarsa. Aiko tuni Hilwa ta fara girgiza kai. A duniya tana son waƙar nan, duk wanda yake tare da ita ya san da haka. Shi yasa Kankana ya kunna ta. Ganin ranta yana a ɓace, aiko tuni ta fara girgiza kai. Waƙar na shigar ta, direct gidan Dandi ta nufa. Kankana ya zuba mata ido daidai tana karya motar zuwa hanyar da za ta miƙa su da su gidansu na Dandi straight, aiko babu kwana. Uwar ɗaki na, ina muka nufa ne? Ba dai gidan Dandi ba, a can za mu kwana? Ya jefo mata tambayar. Daga masa kai kawai dai ba tare da ta kalli inda yake ba, sai bin waƙar Rema take yi. Sam Kankana ba haka ya so ba, ta so a ce a gidan ya so a ce a gidanta za su kwana. Tana da ɗan madaidaicin gida, Alhaji Sunusi Dukko ne ya sai mata shi. To wasu lokutan a can suke kwana, wasu lokutan kuma a gidan Dandi. Shi dai ya fi jin daɗin kwana a gidan nata, har da saboda har ɗakinsa daban ne a cikin gidan nata, da kuma ɗakunan Kamila da Amal, sai ɗakin ita kanta uwar gayyar, wato Hilwa. Gidan da four bedroom flat ne a bakin wani tamfatsetsen gida mai gate kalar ruwan ƙasa. Aiko ta yi fakin, ba ɓata lokaci Kankana ya fito ya buɗe mata gate ɗin gida. Ta danna kai cikin harabar gidan, tare da inda take fakin ɗin motar da ta nufa. Ta yi fakin ɗin ta fito, hannunta riƙe da car key da bag ɗinta, sai wani ledan magani da ta siya a Dialogue Pharmacy. A hankali ta shiga karewa gidan kallo. Gida ne na marasa mutunci, ko a fasalin gidan zaka gane babu alamar masu tarbiyya a cikin gidan. Kan masu sauraro, a nan zan dakata da karanta muku wannan littafin ma a kashi na biyar. Kada ku manta, masu sauraro, ku ringa danna mana subscribe da alaman ƙararrawa a tashar mu na Hausa Story